Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kaji shirin Labarina, shiri babban zance, zo ka ji sirrin zuciya, shiri daga White. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da har ila yau yake karɓar labarurrukan ku waɗanda suka faru da ku, musamman a rayuwar soyayya, wanda ya shafi cin amana, yaudara da dai sauransu. Kafin mu antaya cikin shirin, bari mu karɓi saƙonnin da kuka aiko mana a kan shirin da ya gabata.
Saƙonmu na farko a wannan rana ya fito ne daga Hauwa'u Shu'aibu, inda ta ce, "Kin ce don Allah a baki shawara ko? To shawara ta ita ce ki yi haƙuri kaɗan, sannan kuma ki gaya wa Allah." Bashariya Maman Nana cewa ta yi, "Salam, a gaskiya ki dage da addu'ar Allah ya yi miki zaɓin alkhairi, kuma ki ƙara bashi lokaci, ki ƙara yi masa magana, sai ki nutsu ki yi wa maganar tasa duba, ki ga inda ya dosa, Allah ya kawo miki mafita. Ma'aikatan wannan tasha mai albarka, muna godiya, Allah ya ƙara tsare mana ku, amin." Jamila Mas'ud cewa ta yi, "Mun gode Abdul da Zainab, Allah ya sa ku fi haka, amin." Sa'adatu Muhammad kuwa ta ce, "Salam Antizi, dan Allah ku daina damun Abdul haka. Game da shawara kam, ta yi ta addu'a Allah ya zaba mata mafita mafi alkhairi, ta yi istikhara, abin da ta ji kawai ta bi zaɓin Allah. Allah ya ƙara wa White Blood daraja da ɗaukaka. Mun gode Antizi da Abdul." Allah sarki, duk sanda ba uzuri ba so bane, ya kamata ki je ki same shi ki ji dalilin da yasa bai turo ba. Ko kin san kuwa aure yana zuwa da rikici kala-kala wanda ba za ka san haka ba sai ranar da za ka tura manya, sai ka ji matsaloli kala-kala suna bullowa. Ka rasa me yasa ba a gaya ma batun farko sai yanzu. Za ki ga wasu ai har auren ba sa so, don haka ki masa uzuri har sai kin ji menene dalilinsa. Fatan alkhairi ga 'yan wannan gida mai albarka, sako daga Murtala Kunya. Jibo Abdullah ya ce, "Salam, gaskiya ne dai shawara ta anan ita ce kawai ki roki Allah ya zaba miki mafi alkhairi, Allah ya sa mu dace, amin ya rabbi. Fatan alkhairi ga White Blood." Wannan saƙon kuwa cewa yayi, "Assalamu alaikum, ina mai miƙo gaisuwa ga dukkan 'yan White Blood Multimedia. Malam Abdul, wallahi kafiya surutu daban dariya. Antina Zainab mai agogo, ina miƙo gaisuwa mai tarin yawa, Allah ya taimaka. Malama Fatima, gaskiya ya kamata ku zauna ku yi magana. Ki ƙara tuna masa da cewa lokaci tafiya yake, ya kamata ya turo da magabatansa. Ki nuna masa za a aura miki wani idan har bai turo ba. Wasu maganar aure takan fita daga ransu, musamman idan aka ci amanar su. Idan kuma kin ga alamun bai da niyyar auren ki ne, to fa ya kamata ki nemi wani wanda yake son ki tsakani da Allah kuma so na aure. Dan babu iyayen da za su so su ga ‘yarsu a gida babu mijin aure, abin babu daɗi. Insha Allah idan lokaci ya yi, za a yi auren cikin farin ciki da ƙaunar juna, Allah ya ba mu masu son mu, amin. Sako daga Mr. B. Khadija Zango kuwa cewa ta yi, "Kai co, soyayya yau zuma gobe maɗaci. Shawara nan ki ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi, amin. White Blood Multimedia, godiya muke, Allah ya ƙara basira." Imran Imran kuwa cewa yayi, "Salam, fatan alkhairi a gare ku. Eh, shawarar ki ta yi, in har bai neme ki ba kar ki sake neman shi. Ki dage da addu'a, Allah ya zaba miki abin da ya fi zama alkhairi." Fatima Ibrahim ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan wannan tasha mai albarka. Ni shawara ta nan ita ce ki yi haƙuri ki ba shi lokaci, kar ki yi saurin yanke hukunci, ki nutsu ki yi tunani. Allah ya miki zaɓi na alkhairi. Allah ya yi ma Abdul da Antizi albarka, ina yin ku sosai. Salam, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira, amin. Ni shawara ta anan ita ce ki yi ta addu'a. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, amin. Much love Aunty Zainab, sako daga Sa'adatu Bala. Zinat Al-Suleiman ta ce, "Salam, a gaskiya ki sa yi miki bincike a kan shi, me ya raba shi da matar shi? In yi so sai ki san matakin da zaki ɗauka, Allah ya sa mu dace, amin." Maraƙisiyar Rufa'i cewa ta yi, "Salam, to shawarar ita ce ba a yanke hukunci cikin fushi, ki bari ki ci jarabawa, wani jinkirin alkhairi ne, ki ƙara akan wanda kika yi, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Umma Atiku kuwa cewa ta yi, "Ayya, gaskiya kam ki share shi, ki yi ta addu'a kawai yafi. Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi, ya sa hakan ya zame miki alkhairinsa. Allah ya sa mu dace, ya ƙara mana ɗaukaka. Allah ya taimaki wannan tasha mai albarka, ina gaishe ku Antizi, fatan alkhairi da jinjina." Assalam, barkanku da aiki tsofaffi. Gaskiya kar ki yanke hukunci, ki ƙara jira ki ji ra'ayinsa.
Kuma ki ji ta bakinsa me ya hana shi. Sauran fushi ba naki ba ne, ki dan ɗauke wuta na wani lokaci, sai ki jira ki ji me zai ce miki. Idan ya yi miki magana sai ki ce to gaskiya baki gane me yake nufi ba. Sako daga Fatima Ummi Abdallah. Safa Abdulaziz ta ce salam, ni dai gaskiya a gani na ki yi haƙuri, ki yi masa uzuri. Ta yiwu akwai abin da ya sa shi jinkirtawa ko kuma abin da matarsa ta yi masa ya sa shi tsoron ƙarin aure. Amma gaskiya mata mu ji tsoron Allah. Cin amanar aure wallahi lazim ba ƙaramin babban zunubi ba ne. Ya Allah ka sa mu dace, ka tsarkake mana zukatanmu, amin. Saƙonmu na ƙarshe ya fito ne daga Ruqayya Muhammad inda ta ce salam. Gaskiya ki ƙara haƙuri kaɗan kamar wata ɗaya da rabi. Ki gani idan bai zo ba sai ki bar shi gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, antina ina godiya. Ma saƙonnin fatan alkhairi da wanda ba mu samu mun karanta saƙonninsu ba, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci.
To, madalla, yanzu haka zan antaya cikin shirin, in antaya cikin labarin namu kai tsaye, amma fa yau ma sai na ɗana tsokana. Eh, tunda wasu sun fara ce min na fiye tsokana da yawa. To a kanta zan ƙare ita mai tsokanar, mai cewa ai sunana mai tsokana. Haka wasu suka samu wai mai surutu. Ga suna nan yanzu baki ga wata da ta duba kawai ta samu sunan Laraba Abdullah. Hmm? Gashi nan ta zankaɗa min suna mai daɗi. Ai mai surutu mai to kuma masu surutu shikenan kun zama masu surutu, ni ma mai surutu shikenan an haɗe. To har ila yau muna godiya da irin shawarwari da kuke aiko mana akan kowane labari da muka sanya muku da kuma yawan bibiyanmu da kuke yi akan shirye-shiryenmu na wannan tasha na White Blood. Sannan kuma kana da dama da za ka iya aiko da labarinka ko ka turo saƙo ko ta voice note ta kan hanyar wannan namba dai da muka saba bayyana muku a koda yaushe, ita ce 09028244111. Sai na maimaita, a to bari muku da turanci ba ku da matsala. 090 28 24 4111. Da larabci fa 090, alƙur'an ku tafi teburin antizi, a can gurin za ku samu bayani. Dan ita ce balarabiya ni kun gan nan ina gaya muku a can can ƙasar Hausa na gaya muku ni banda cin tuwo da waye ba abin da na iya. Yes, mu je mu shakata masu sauraro, kana daga bisani idan muka dawo kawai sai mu shiga cikin labarin kai tsaye ba sai an je ko ina ba. Ko kuwa?
Ana haka malama ana haka, ta ce min ni ɗalibi ina jinka. Na ce mata gaskiya kika yi ɗauka, lesson ɗinki ya fito akan haka. Na ce anti karki min ni jayayya, shiga ta ki ta yi kyau sarauniya, ga gashinki ya yi ko a Indiya. Ni dai na mato akan ki zance na gaskiya. Yana son ki malama yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya baki bai ɗaya.
Ni dai sunana Abdul, ɗan kimanin shekara 21, labarina. Mu bakwai ne a gidanmu, babu abin da muka nema muka rasa na jin daɗi da walwalar rayuwa. Komai muka nema ko muke so, mahaifinmu yana yi mana shi. To ni dai, tun 2019 wata ƙaddara ta faɗa min sa'ilin da na shiga university nake cikin ƙunci wanda ya kai ya kawo ban iya jurewa ko da kaɗan, ba kuma na iya jurewa ɗaukar lesson a class sanadiyar canzawar da mahaifinmu ya min. Na rasa laifin da na yi, ban san ta ina zan fara ba. Laifi kaɗan idan na yi sai ya ce min dama bai biya min kuɗin makaranta ba, balantana ma har ya ringa kashe kuɗaɗensa a banza. Abu dai kala-kala suna ta faruwa a rayuwata babu daɗi. Gashi da ya yi min abu sai na fara saƙe-saƙe kala daban-daban a zuciyata, saboda ina da raguwar zuciya. Gashi kuma ni ta ɓangare na tun da na shiga university fatana na farantawa mahaifina. Shi yasa kaf result ɗina banda C shine mafi ƙaranci, amma daga A sai V nake ɗauka. Gashi kuma ko na kawo masa result ɗin nawa ya gani baya min addu'a, balantana kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa. ‘Yan uwana masu sauraro, me shawararku a kan halin da nake ciki? Shin na haƙura na daina zuwa makarantar? Ko kuma in je in tuntuɓi mahaifiyata domin ta tambayi mahaifinmu shin wane laifi ne mai da ya ware ni a gefe a cikin sauran ‘ya'yansa? Na gode, sai na ji daga gare ku.
Na ce malamar mu ya cike gane, kalmar sofa babu aibu gaske ne, sannan shi idan ya hau kawawa ne.
Bai zaɓi ga tsoho ko kwa yarinya, idan har mutum yana da jayayya. Kuban an masanan a take in juya, na janye a so da malama ta gaba ɗaya.
To, barkanmu da dawowa, kun ji labarin yau kuma. Eh, ai mu dama labarin ba inda baya taɓa, ya taɓa ko ina, soyayya, halin rayuwa, matsaltsal, kowanne kake da shi ka zo ka antiyo. Musamman ke ma da yake cewa wai in soyayya ta kama ni, za ku yi min dariya. To ai ke tuni ta kama, tuni ta kama kike, kuma ni da kaina zan ba da labarin, ko baki turo ba zan bayar, saboda na san komai, na sani, ba sai an yi min alliance ba. Eh mana, musamman yanzu yan zamanin nan da aka koma ga samari, dama ga azumi ya to yanzu nan yake ga samari sun fara kirkirar rigima. Eh mana, to wallahi in baki shawara, kina gani ya fara kirkirar rigima, kawai ke ma ki kashe wayar, ko kuma ki ce ni zan ringa kiran ka in ya ce shi ya daina kira. Yes, saboda suna nan sun fara saboda kuɗin toshin sallah da kuɗin shan ruwa. Eh mana, ta wata budurwa da ta kira saurayinta. Ta ce masa, "Hello, baby, kana ina ne?" Ya ce, "Ina nan cikin Abuja." Ta ce, "Ni ma ga nan Abujan ai." Ya ce, "Ok." Ya ce, "Kina daidai ina?" Ta ce, "Ga nan dab da inda kake da ofis ɗinka. Eh, dama ina son ka ɗan turo min da just 200,000, zan ɗan yi using da su." Da yana ji kawai ya ce, "The number you have dialed is incorrect. Please check the number and try again." Kun ji fa, wai ya gama wai amma wai number wai is incorrect. To duk dai abin da ya gasu nan suna ta faruwa a rayuwar soyayya kala kala, kai ma in ta tarfa ka kai ma to sai ka koma gefe ka ɗan yi kuka kaɗan, amma sai ka kawo mana labarin ka nan domin masu sauraro su baka shawara akan labarinka. Sunana Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari, nake ce muku bisalam.
Na ɗan tashi malama kina raina, ki san so fa ba a yin sa da ƙarya, sannan kai riƙe zance na rashin kunya. Kuma za ki bani janye soyayya, don kin mamaye ni kin zamo rai gaba ɗaya.